وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين.
Wa alaikum salam.
Yau mun kai 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, wadda ya daidai da 2 ga watan 5, miladiya shekara ta 2021. Muna cikin ƙarshen Suratul Ma'ida, na jin aya ta 110 za ta shigo.
110 da
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Ina ga farkon ayar yana kamar mun fassara ko, amma ba laifi dai mu fara daga farkonta, amma dai na ga ranar mun yi bayani a kai. Allah madaukin sarki ya ce: iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus. Allah ya ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka tuna ni'imomina da na yi a gare ka da kuma ma'aifiyarka. Daga cikin ni'imomin Allah ya ce: wa ayyatuka bi ruhil qudus, na ƙarfafa ka da mala'ika Jibrilu. Dan mala'ika Jibrilu shine yake zuwa da wahayi wa kusan dukkan annabawa da manzanni. To shine ma ya zo wajen Nabi Isa alaihi salatu wassalam, ya zo masa da wahayi kamar yadda shine ma ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: tukallimun nasa fil mahdi. Daga cikin neman da ne maka, ka kasance kana iya yin magana tun kana tsumman goyo, wato yana jariri. Bayani ya gabata cewa Nabi Isa yana cikin jarirai guda uku wanda suka yi magana suna tsumman goyo, da sahibu Juraij da kuma sahiba menene wanda ya zo cikin Suratul Ukhdud, kisan matan nan, da kuma shi kansa Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce: tukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Sannan bayan ka zama annabi, girma ya zo maka, nan ma kana magana da mutane, wato ta hanyar isar musu da wahayi, hanyar isar musu da manzanci, shine saƙon Allah, musulunci a wancan lokacin. Bayani ya gabata cewa Annabi Isa yana da shekara 30 aka aiko shi, kuma tsawon kwanakin da ya a duniya na manzanci shekara 2 ne da rabi.
Sabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shekara 23 a manzanci, sabanin Annabi Nuhu da ya jan shekara 950. Allah da iko dai kowane annabi gwargwadon yadda Allah ya ɗiba masa haka yakan daɗe na isar da wannan sako da wannan manzanci na Allah. Allah ya ce wa iza allamtukal kitaba wal hikmata. Yana cikin ni'imar da Allah ya yi wa Annabi Isa shine Allah ya koya masa littafi, wato ya sanar da shi littafi, ya ba shi ilimin attaura da ma injila ga baki ɗaya. Da attaura da injila duk Annabi Isa alayhi salatu wassalam yana cikin ilimi da aka ba shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan littafan duka Qur'ani ya kunshe su, kenan an biya manzo Allah ma shi ilimin attaura, injila, zabura, su Ibrahim, duk waɗannan littafai da suka gabata Qur'ani ya zama muhaiminan alaihi, wato manzo Allah yana da ilimin su gabaki ɗaya. Allah ya ce wa idh takhluqu min at-tayni ka hay'ati at-tayri. Daga cikin neman da annabi Allah ya wa Annabi Isa shine zai gina mutum mutumi na tsuntsu da tabo ko da laka, amma idan ya hura shi sai ya zama yana da rai ya tashi. Tabo ne, laka ne, amma gashi nan in yayi mutum mutuminsa, in ya hura shi kama hura masa rai kawai sai ya tashi. Wannan yana nuna mu'jiza ce da Allah ya baiwa Annabi Isa, wadda duk mutanensa ba wanda zai iya yin haka. Da haka ma ce bi izini, wani abu kayi shi ne da yarda na da horewa na. Wa tuburi wal akmaha wal abrasa, shi ma ce bi izini. Daga cikin neman da annabi Allah ya wa Annabi Isa na mu'jiza shine yana warkar da makafi da kuma ainihin warkar da kutare wanda suke da ciwo na albaras. Mutumin da aka haife shi bai taba gani ba, Annabi Isa sai ya warkar da shi, ganinsa ya dawo. Haka ne wanda ke da ciwon kuturta albaras, wadda har ya kai ma yatsunsa da ƙafofinsa sun gutsutsure sun yayyanke, amma Annabi Isa sai ya warkar da shi, amma duka da izinin Allah. Ya ce wa iz tukhrijul mauta bi idni. Daga cikin nemomin da Allah ya yi wa Annabi Isa shine raye matattu. Mutum ya shekara da shekaru tun zamanin da suka wuce ma shekaru aru aru, idan Annabi Isa ya tsaya kan kabarinsa in ya ce tashi sai ya tashi, sai ya tashi da izinin Allah. An gane wannan? To duk waɗannan ni'imomi ne kuma mu'ujizozi ne ga shi Nabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda in ba annabi ba, in ba shi kama Annabi Isa ba, ba wanda zai iya yin wannan sai wadda Allah ya yarda masa. Ya ce wa idh kafaftu bani Isra'ila anka, ce ka tuna kuma lokacin da na kare Yahudawa, su ne bani Isra'ila, lokacin suka nemi kashe ka, na tsare ka, ba su iya kaiwa gare ka ba. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ba don Allah ya kare Nabi Isa ba, da tunin Yahuda sun kashe shi. Yahuda mutane ne mugayen mutane masu iya sharri. In an yi wannan sharri, sun yi wannan sharri bai ci ba, gobe su fito ta can, jibi su fito ta haka. Sakamakon suka kashe annaba sama da 40, sama da 40 suka kashe. A turo wannan su yi makirci su kashe wani, su sa masa guba, wani su masa katalul gila, ga sunan dai ba abin da ba su yi ba dai, wani su masa sharri, ba abin da ba su yi ba. To Allah ya kare Annabi Isa alaihi salatu wassalam, hannunsu bai kai gare shi ba har Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Idh ji'tahum bil bayyinati, a lokacin da ka zo musu da waɗannan mu'jizozi, amma duk da haka suka nemi su kashe shi, Allah ya kare su. Wa qala alladhina kafaru minhum, kafirai daga cikin su, su banu Isra'ila din suka ce in haza illa sihrun mubin, wannan abin da ka zo mana da shi ba komai ba ne face sihiri ne, face rufa'ido ne, face ainihin kwambalo balo ne, ba gaskiya ba ne. Abin da suka faɗa kenan, bi ma'ana suka ƙaryata at-taura, suka ƙaryata injila. Allah ya sawaka. Na'am.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا.
قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Allah ya ce wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna wa shahad bi annana muslimun. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta musu, ka tunatar da mutanenka lokacin da muka yi wahayi, Allah ya yi wahayi zuwa ga ainihin hawariyuna. Hawariyuna su ne sahabbai, kamar da manzo Allah ya ce li kulli nabiyyin hawariyuna, kowane annabi yana da sahabbansa, wato wanda Allah ya zaba masa na kusa da shi, waɗanda suke riƙe masa amana, ba su cin amanansa. Manzo Allah yana da sahabbai. Shine bayanin da ya kamata ya gabata cikin satin da ya wuce da kuma lokuta daban-daban, cewa idan ka ce sabon manzala irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu ba mutanen kirki ba ne, to bayan baka yi wa sahabban adalci ba, baka yi wa manzon Allah adalci ba, shi kansa Allah ma baka masa adalci ba. Domin ba zai a ce manya-manyan na jikinsa kuma a ce ba mutanen kirki ba, a ce dukansu dukansu manzon Allah. A'a, a'a, Allah ya kasa zaba masa mutanen kirki dukansu. Kafiri ya zama khalifa na farko, kafiri ya zama khalifa na biyu, kafiri ya zama khalifa na uku, duk Allah ya bari kafirai su biyo bayan manzon Allah. Kai hankalinka dai kama wani tsakani da Allah? Wannan wace irin aƙida ce? Yanzu ba ma manzon Allah ba, ko ni yanzu a ce dukkan ku makarrabai na, a ce dukkan ku yan iska ne?
Ba maka adalci ba, mu ma ba mana.
Amma adalci ko a muku adalci?
Ina, ba mana ba.
Tsakani da Allah, wani as a common person wanda ni ba kowa ba, a ce duk wanda suke tare da ni ba mutumin kirki. Wallahi Allah ba zai mu haka ba. Allah ba zai saka mu ba zai mu haka ba, insha Allah.
Insha Allah.
Na san za a iya samun ɗaiɗaiku yan iska, su ɗin ma ba na kusa da ni dab da dab ba, ‘yan dale ne, ‘yan dale ne.
Na da.
Ba haka ba ne? Wallahi ‘yan dale ne.
Na'am.
Yawa, in abin malam ne dan wani moro-moro ya zo, mu ma mu ci. Amma wanda zai sa littafi a gabana a ce mu shekara 20 da shi, kamar da malala ya shekara 23 da sahabbansa, a ce ba mutane kirki manyan, a ce ni ma shekara 23 ɗin nan, kuma kusan da biyar ma, kusan 30 ma, mun sauke littafai a nan da ku. Wallahi yanzu ba zan iya irga littafan da muka sauke a nan ba.
Haka ne.
Daga na aƙida ko na tarihi ko na fiƙihu ko na Shehu Ɗan Fodiyo ko na su ga sunan burjik, wala ba zan iya abin ɗin su ba. Wasu ma a gidan rediyo muka karanta, wasu ma a talabijin muka karanta. A ce duk mu karanta wannan da ku, kuma a ce dukkan ku zama 'yan iska, har ku zama kafirai.
Na Allah mana tsari.
Allah sawaba. Gaskiyan magana, sabon manzo Allah mutanen kirki ne. Yasa wani bawan Allah Abdullahi Mubarak yake cewa ina mamakin waɗansu da suke kiran kansu musulmi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah, ya zanto suna furta irin abin da 'yan baya ba su furta shi ba. Ya ce in ka tambayi waɗanda suke tare da Annabi Musa, in ka tambayi mutanen Annabi Musa gaba ɗaya, in ka tambaye su, su waye mafiya ɗaukakan daraja a cikin ku bayan Annabi Musa? Sai su ce hawariyuna. In ka tambayi mutanen Annabi Isa, su waye suka fi ɗaukaka cikin ku bayan Annabi Isa? Sai su ce hawariyuna, almajiransa na kusa da shi. Ya ce mu kuma yanzu waɗansu ka tambaye su a cikin musulunci, ka tambaye su, su waye mafiya zama 'yan iska a cikin ku, ce sabon manzon Allah. Ko ba ka ba ne? Ya ce to ya kenan? Su waɗancan duk sun yadda mafiya nagarta da salaha almajiran Annabi Isa da Annabi Musa na kusa da shi.
Mu kuma aka tambaye su waye mafiya zama iska, yan iska a cikin ku, sai a ce sabon manzon Allah. Ai kaga abu ya ɓaci, ko bai abu bai ɓaci ba? Kuma a ce waɗanda ake ce masa yan iska nan, tsakani da Allah, duka akwai musahara tsakaninsu da manzon Allah, akwai musahara, akwai surkuntaka. Manzon Allah ya aure yar Abubakar, ya kuma aure yar wane ne? Umar. Ya aurar da 'ya'yansa guda biyu mawa Uthman, ya aurar da diyarsa ma Ali bin Abi Talib, ko ba ka ba ne? Duk sahabban nan guda huɗu manya manya duk surukan manzon Allah ne, daga wanda ya aura a wurinsa sai wanda suka aurar masa. Tsakani da Allah, wannan ma bai sai wanke su a wurinmu ba. Alkhabisatu fa lil khabithina wal khabithuna lil khabithat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
والخبيثون
Ita ce ba matan kirki na mutanen kirki ne, matan banza na mutanen banza ne. Amma duk Allah sauwaka, Allah sauwaka. Allah ya ce wa idh auhaitu ila alhawariyina, ka tuna lokacin muka yi waye zuwa ga sahabban Annabi Isa, sune alhawariyuna, jam'u hawari, hawari mufrad, alhawariyuna fa jam. An aminu bi wa bi rasuli, Allah ce ku yi imani da ni, ku yi imani da manzona Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma qalu amanna, suka ce mun yi imani. Sabon manzo Allah su faɗa ba? A'a, qalu samina wa ata'na. Samina mu Allah ya hikaya a cikin littafinsa, ya hikaya, ya ruwaito mana. Qalu amanna, suka ce mun yi imani. Washhad bi annana muslimun, suka ce Allah ka shaida mu kan mun yi saranda, mun miƙa wuya, mu musulmi ne, mun musulunta. Kaga kenan su ma kenan Yahudawa da Kiristoci menene kenan wanda suka imani da Annabi Musa da Isa, menene su?
Musulmai.
Musulmai. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Addinin ɗaya ne, babu ƙungiya, ba kungiyanci, musulmai ne. An fahimci wannan? Ko da suka ce sun imani, suka ce anna qalu amanna bi annana nasara aw bi annana yahud. Ta iz qala al hawariyuna.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah ce iz qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. To nan hal yastati'u, kamar yadda malamai suka faɗa, ba wai tana nufin istita'a na adamin kudura ba ne. A'a, istita'a na abinda suke nufi hal yarda, hal yaqbalu, mun da malamai suka fassara kenan, hal yaqbalu rabbuka, hal yarda rabbuka, fassara da malamai suka yi kenan. Yawwa, ba wai suna nuna cewa ubangiji ka zai iya ba, ai sun yi imani, sun san Allah zai iya komai, amma abin da suke nufi, shin ubangijin ka zai yarda, zai karɓa ya saukar mana da abinci daga sama? Ma'ida a nan abin da ake nufi a ta'am. Sau da yawa a harshe na Larabci akan ambaci wani abu da sunan abin da ke ɗauke da shi. Idan wani abu yana cikin wani abu, sai ambaci abin da yake ɗauke da shi, wanda ke containing ɗinsa. Kaman gari, Ba yana ɗauke da mutane a ciki ba? Sai aka ce was'alil qaryatan lati kunna fiha. Ka tambayi alƙaryan da muke ciki. Kaga ana nufin ke menene? Tambayi mutanen da ke ciki. To nan tunda abinci a cikin ƙwarya yake, sai aka ambaci me kenan? Ƙwaryan, amma abincin ake nufi. Maimakon hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ta'aman, sai aka ce ma'idatan. An gane da abin da yake? Tunda ita ƙwarya ita ta containing din abincin. An fahimta? Na shin Ubangijinka zai yarda ya saukar mana da abinci daga sama mu ci ba tare da mun yi wahalan dafawa ba ko shan wahala? Wato a kawo mana shi a dafe, kaji yan gata. Sai mene? Qalat taqullah. Annabi Isa ce mai ku da mun da ku tsara dokokin Allah in kuntum mu'minin, kun yi imani. In kun tsara dokokinsa, kuka yarda da shi, kuka ji tsoron sa, mai sauƙi ne sai ya saukar muku da shi a dafe, kuma ya sauka din a dafe din.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Suka ce abinda dama muke buƙata, muna son mu ci abinci wanda zai zo daga sama a dafe. Yin haka dai sa zuciyarmu ta ƙara nutsuwa, ta ƙara imani cewa kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma zai iya jawo waɗansu mutane ma su gaskata ka bayan mu. Wani alama an qad sadaqtana, wani kuma shi dai daɗa ba mu ƙarfin gwiwan yin tasdiki, ya sa waɗansu ma su daɗa gaskata cewa kai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Wa nakuna alaiha min shahidin. Ka gani, mu ne ma za mu ba da shaida akan wannan abincin, wato ma'ida idan ta zo wa sauran mutane. An fahimci wannan? Tayyib, ci gaba.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Qala Isa ibn Maryama Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Shikenan Annabi Isa sai daga ne addu'a. Ya san ba abin da yake gagaran Allah, komai nasa ne. In ya ce abu ya zamo sai ya zamo. Kawai Annabi Isa ya daga ne ce, ya Allah, ka saukar mana da abinci daga sama wanda zai zo a cikin ƙoƙo ko ƙwarya. Wannan abincin takunu lana idan li awwalina wa akhirina, za mu riƙa ma ainihin bikin tunawa da shi. Idi shine abin da yake kaiwa yake kawowa, ada idu idan. Yanzu ba sallar muna ce sallar idi ba, saboda kowace shekara ana yin sa. To duk abin da ake duk wata shekara ana kiransa Eid. To su a wurinsu idan sun yi idi saboda murnan wannan tuna abinci da godiya a gare shi ta wannan hanya, su wannan shari'ar su daidai ne. Amma mu a shari'armu ba a yin wani idi sai wadda Aka san da shi, manzon Allah ya zo da shi ko Allah ya hukunta shi. Sai sa yaƙe-yaƙen musulunci gabaki ɗayansu da aka yi, da wadda musulmi suka ci nasara da wadda aka ci nasara a kansu, ba a taɓa yin bikin tuna ko ɗaya ba, ko yaƙin Badar ko Uhudu ko Hunaini da dai sauran yaƙe-yaƙe da manzon Allah ya yi, da wadda ya je da kansa da ma wadda bai je ba turawa yi, ba taɓa bikinsu ba. Me yasa ba a yi ba? Ba a shar'anta ba. Me yasa mu idin da muka sani da ake taruwa idi uku ne: idin babban sallah ta lahiya, da sallan azumi in an gama azumi, da kuma idin ran Juma'a da mutane suke taruwa ya sallah wata duk ranar Juma'a. Iyaka abin da muka sani kenan. Bayan wannan ba wani taro kuma, ko taron maulidi ko taron 'yancin ƙasa ko taron tarurruka dai ga da aka kirkiro dai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan duk ba addini ba ne, saboda ba ko ba tunda ba shar'anta su ba. Ko mutum wani taro na tattaki, musulunci bai zo da wannan ba duka. Yawa, da abin da Allah ya bautar da mu shine abin da ya shar'anta, kuma Allah dai ba da lada ne akan abin da shi ya shar'anta, manzon sa ya zo da shi. Amma duk wani taro da mutane suka kirkira, ba Allah ne ya ce su yi ba, ba manzo Allah ne ya zo da shi, to babu lada. Su suka sa kansu, ya zama aikin baban giwa. An fahimci wannan? Wa ayatan minka, kuma wannan abincin da zai zo a cikin wannan ma'ida din zai zama wata babban alama ne wanda yake nuna ikonka kai Allah, ikonka, kuma mu'jiza ce gawa Nabi Isa alaihi salatu wassalam, mu'jiza ce. Warzuquna, ya Allah ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, Allah kai ne fiyayyen mai azurta mutane. Allah ka azurta mu, kai ne fiyayyen mai azurtawa. Kun yadda da wannan? Allah cewa shine khairur raziqin. To ya ku kwantar da hankalin ku, mu nema a wurinsa kawai, an huta. In kana neman arziki ka nema wurin Allah, ka huta. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka kuma ba mai baka. Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. In Allah ya baka dole a baka, in ya hana ka kuma ba wanda ya sai ya baka. Wannan shine imanin mu. Ya sa mu kullun Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai. Yawa. Wanda kuma can zai ta cewa gwamna dai, gwamna dai, gwamna dai.
Na'am. Allah ƙara ma lafiya.
Kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne ko? Mu muna Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah, shi kuma yana gwamna dai, gwamna dai, gwamna dai, gwamna dai. Aje. Mu ta yi mana kyau. Tunda dai Allah muke kira. Ta yi mana daɗi. Kuma ba da mu yi asara ba, ba akwai asara?
Ina.
Wallahi ba wanda ya taba kiran Allah ya asara. Babu. Amma mutane nawa suke kiran wani su yi asara?
Ah, wala sai
Ba a ba su ba. In an ma ba su ma ya ƙare. Yanzu waɗanda a zamanin Ibu da suke cewa Ibu da dai, Ibu da dai, gwamna Ibu da dai, Ibu da dai, suka samu kuɗi suka sayi gidaje da motoci. Wala yanzu wasu da kafa suke tafiya.
Sosai.
Ba gidan, ba mota.
Ba mota.
Ba gidan, Ka ƙara da na uku ma kuma ba mutunci.
ba mota. Sosai.
Ba gida, ba mota, ba mutunci. Sai ga mutum da yagaggen riga na honorable, da riga a yage duk faci. Amma da an ci an yi dasha dasha. Allah sawaka. Allah kai mana arziki. Wa anta khairur raziqin, Allah kai ne fiyayyen mai azurtawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا.
من العالمين.
Allah ya amshi addu'a. Allah ya amshi addu'a Annabi Isa. Ya roƙa kuma an amsa. Amma kuma ga sharaɗi, ga gargaɗi. Fa Allah ya ce, qala Allahu inni munazziluha alaikum. Allah ya ce dan saukar muku da abincin da wannan ma'ida da kuka nema. Akwashin abincin, akwashin da ya ɗauke da abinci, zan saukar muku daga sama din. Bai gagare ni ba, bai fi ƙarfi na ba. Amma fa man yakfur ba'du minkum, bayan wannan ayar ta sauka, wato abincin ya sauka, in fa wani kafurce kuma, kasan Saudiya mutane suka nemi wata mu'jiza ta zo ko wata aya ta zo, ta zo kuma sai su kafurce. Allah ce to in fa ta zo kuma kuka kafurce, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan Zan muku azaban da ban taɓa yi wani iri ba cikin talikai.
من العالمين.
Shine kawai, in kuka kafurce zan yi daga-daga da ku, zan saukar muku da azaban da ban taɓa saukar ma wani ba. Ana shine abin da Allah ya faɗa musu. Saboda nan duk wanda suka nemi a kawo musu wani abu, abin ya zo, suka kafurce, suka yi butulci, suka saba, to sai halakarwa, sai halakarwa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah ya ce idan tashin kiyama ta yi, zai titsiye Annabi Isa, bi ma'ana zai dakatar da shi, zai tsare shi kafin ya shiga aljanna, sai Allah ya masa tambaya. Kafin Annabi Isa ya shiga aljanna sai Allah ya tare shi, ya titsiye shi, ya masa tambaya. Ga tambayan nan. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, aka ce manzo Allah ka tuna in tashin kiyama ta yi, tambayan da Allah zai yi wa Annabi Isa, yace ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai ne ka gaya wa mutanenka cewa su riƙe ka da ma'aifiyanka Maryam abun bauta koma bayana? Inda Kiristoci sun yi bauta Annabi Isa, suna ce ma Allah ne, ba suke faɗa ba? Wasu ce Allah ne, wasu ce dan Allah ne, duk an samu a cikin ƙungiyoyin suna faɗa. Kai ne ka karantar da su wannan? Kaga Allah ya san cewa Annabi Isa ne ba shi musu wannan ba, amma saboda girman wannan laifin shirka aka yi, sai Allah ya ce sai Annabi Isa. Akan wannan nema an tashin kiyama, idan wuri yayi wuri, aka yi ɗu ana neman ceto, ana zuwa wajen annabawa da manzanni. In aka zo wurinsa zai ce a'a, ni da aka ce ni Allah ne, ni dan Allah ne, kuma yau dan ɗebe ku kai kurin Allah ina nema muku ceto, ba zan iya muku, tafi wajen Annabi Muhammadu. Yawwa, zakan nan Nabi Isa bai gaya mutanensa cewa shi Allah ko dan Allah bane, su suka kirkira, ko ba su suka kirkira ba? Sau da yawa dama mutanen kirki akan kirkiri abubuwa a bayansu ko a ƙarshen rayuwarsu a nasabta musu. To abin da suke yawanci in abin ya faru a farkon, a ƙarshen rayuwar sukan yaƙi abin, amma in bayan sun riga sun mutu sun tafi ne ko sun abin nan, ba yadda za su yi. Yanzu kun ga Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, a ƙasar nan bayan ya tafi, kun ga yadda masarautarsa ta kasance. Abubuwan da da babu su a masarautarsa, kaɗe-kaɗe, Da ganguna da al'adu da gargajiya da sujjada ma sarki. A zamanin Ɗan Fodiyo duk babu wannan, ba ko ɗaya. Shari'a Musulunci ita ke aiwatarwa, abin da Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk wannan al'ada da gargajiya daga bayansa ne aka fare su, daga bayansa ne. Har ta kai ma waɗansu ma suna zuwa kabarinsa suna abubuwan da ba su kamata ba. Cin ƙasan kabarin ne, ɗiban ƙasan kabarin ne, roƙonsa ne maimakon Allah. Kai, a zo faɗuwa ma a ce Ɗan Fodiyo. Duk a ƙasar nan an yi wannan. Maimakon a ce Allah, sai a ce Ɗan Fodiyo. Ko ba haka ba ne? To yanzu kana nan shi ne cin har ka zo faɗuwa kira shi? In kai haka, kai masa ƙarya, ka masa ƙazafi. Ba koyarwarsa ba ne, ba karantarwarsa ba ne, 'yan baya ne. To Annabi Isa ba shi ya ce wa kansa Allah ba, ba shi ya ce ba shi kansa shi dan Allah ba ne. 'Yan baya ne suka zo, 'yan baya ne. To kaga shi ma Inyas, da a ce a karantarwansa babu wani abin da yake nuni ga wannan da ake kiransa yanzu ce masa Allah, da a cikin karantarwarsa babu mai abu mai kama da haka, sai a ce to zai kuɓuta a wurin Allah, 'yan baya ne suka zo suka manna masa, suka yafa masa. Amma kaito shi a cikin karantarwarsa da maganganunsa, wallahi akwai abin da yake nuni da wannan abin da ake gaya masa. Don yakan nuna taron al'umma gaba ɗaya na ya ce ya gafarta musu. Ya yi a Kano ko bai yi ba? Ka tambayi malaman Kano, sun sani yayi. Akwai sauran waɗanda suka ga Ibrahim Inyass lokacin da ya zo. To an sani cewa wa man yaghfiru zunuba illa Allah, ba mai gafarar zunubi sai Allah. To kai ma ka zo kana gafara, itimin kenan, kaga dole a ɗauke ka Allah ne. To a maganganunsa akwai abin da yake nuna haka. Saboda haka shi ba zai kuɓuta ba, ba zai kuɓuta ba, dan shi ya dora su a kai. Amma insha Allah Annabi Isa zai kuɓuta, Shehu Dan Fodiyo zai kuɓuta, da ire-irensu da aka manna musu ba da sanin su ba, ba da yardan su ba, a karantarwarsu kuma ba abin da ya kama da haka. To Allah da su kuɓuta ran tashin kiyama. Amma wanda aka samu ko da gigin wasa a karantarwarsa, a maganganunsa, akwai abin da yake nuna cewa shi ya ɗora mutane a kai, to ba zai kuɓuta ba. To dama ka ɗora mutane a kai sun hau, shi kenan. Dama kana so su hau ne, to sun hau. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. A anta qulta lin nasi, kai ne ka gaya wa mutane, ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillahi, a riƙe ka da kai da mahaifiyanka abun bauta guda biyu kuma bayan Allah? Qala subhanaka. Allah ya ce, Annabi Isa zai nan take zai ce tsarki tabbata gare ka Allah. A ran tashin kiyama zai tsarkake Allah, ce subhanaka, tsarki tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bil haqq, bai dace da ni ba ka aiko na matsayin annabi manzonka kuma in gaya musu wani abu ba na gaskiya ba, in gaya musu wani abu sabanin gaskiyar da ka aiko ni da shi, cewa kai ne abun bauta, kuma mai da bautan zuwa gare ni, zuwa ga mahaifiyana. To in kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗa Allah ka fi ni sani, in na faɗa musu Allah ka fi ni sani. Ba haka ba ne? Idan Inyas ya faɗi wani abu da yake nuna shi Allah ne, Allah ya sani. Haka dai masa sakamako da abin da Allah ya sani a kai. Yawa, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Nabi Isa ce ya Allah, ka san abin da ke zuciya na, ni ban san abin da ke ranka ba. Ka san abin da ke raina, ya Allah, ban san abin da ke ranka ba. Anta allamul guyub, kai ne ka san duk abubuwan da suka boya, kai ne masanin gaibu, ni ban san gaibu ba. Haka abin da suka fara da shi a baya ɗin nan ma ban ma san da shi ba. Kaga Annabi Isa ya kuɓuta ko bai kuɓuta ba? Ya kuɓuta duniya da lahira, ya kuɓuta. To kalma ta annafsu, kaga kenan ya juzu itlaquha ala Allah, ya juzu itlaquha ala Allah. ليش؟ لماذا؟ لقول عيسى عليه الصلاة والسلام: تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Kuma cin aqida ta Ahlus sunna, Shine a dangana wani abu zuwa ga Allah, wata siffa wadda shi ya dangana ma kansa ko wani annabinsa da ya san shi yake masa wa ya dangana masa. To kaga Annabi Isa ya dangana annafsu zuwa ga Allah. To mu ma mun dangana mun ce Allah yana da nafsu, yana da rai, to ba mai laifi ba. Me yasa? Ga Annabi Isa ya ce ka san abin da ke rai na, ban san abin da ke ranka ba. Annabi Isa ya dangana rai zuwa gare shi, kuma dangana rai zuwa gawa To kenan sai nan sai wani dan bidiya ya ce a to ai ga ai to an yi shirka, an misalta Allah da wani.
Allah.
Ka san haka suke faɗa. In an ce Allah yana da hannu, mutum ma yana da hannu, su ce an yi shirka. Allah yana da gadigai, mutum ma da ce an yi shirka. To nan kuma mai da ku ce a nan? Can kuma da yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
khalaqnahu
To nan ma mai da su ce Allah ya dangana as-sam'u wal basru zuwa ga mutum, ya sake dangana as-sam'u wal basru zuwa gare shi. Nan ma kuma mai da su ce, mai da su wada kasan suna jifa mu wai mu masu sama ma Allah gaɓoɓi, wai mu ne muke saba ma Allah. Yan bidiya ba su tsoron Allah wallahi, kamar ba sa karanta Qur'ani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da ke raina, ban san abin da ke ranka ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masani da duk abubuwan da suka ɓuya, kai ne masanin gaibu.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Na'am.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Nabi Isa ya ci gaba da bayani, ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bi ani ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntum alaihim shahida ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Nabi Isa ya ce ya Allah, ba abun da na gaya musu face abun da kace in gaya musu, ban ƙara ba. Iya abin da kace na gaya musu shi na gaya musu. To kun ga annabawan Allah ko kun ga manzannin Allah ko? Ba sa ƙari ma Allah, ba sa bid'a. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzon Allah zai ƙara mana sashin wasu magana, da manzon Allah fa ake ya ƙara mana wata magana akan tawa wanda ba ni na faɗa ba, ba ni na aike shi ba, laqata'na minhu alwatin, da na yanke masa jijiyan wuya. Kuma fama minkum min ahadin anhu hajir, ba ɗaya daga cikin wanda sai kare manzon Allah. To ka duba gargaɗin da Allah ya wa manzon Allah cewa da manzon Allah zai ƙara wani abu da Allah ya masa kamu, da mu masa kamu na ƙarfi shine la kasna minhu bil yamin, da mu masa kamu na ƙarfi, da mun azabtar da shi. Sai sa annabawan Allah, manzannin Allah, iyaka abin da aka aike su da shi shi suke isarwa, ba sa ɗan ƙara nasu.
Don ba sa shishigi, ba sa kiranki. Ba mai wannan sai 'yan bid'a, malaman bid'a. Sai ta ƙirƙiro hukunce-hukunce wadda ba sa littafin Allah, ba sa sunansu su annabawan, sai ta labtawa mutane. Mutane kuma suna girmama malamai, sai su yi ta bin su a haka. Abubuwa nawa ne yanzu a musuluncin nan aka shigo da su wadda manzala bai san da su ba, he bayansa aka kirkiro, bayansa aka kirkiro. In ka duba littafin Allah babu su. Ga kuma gargaɗin da Allah ya yi: ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah inna Allaha samiun alim. Ya gwanda kuma kar ku yadda ku yi shishigi, wuce makaɗi da rawa, ku gabaci Allah da manzonsa, ku kirkiro wasu abu su ce ku yi ba. To haka Nabi Isa ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bi, ba abinda na gaya musu face abinda kace in gaya musu, iyakarta kenan. Daga cikin abin da na gaya musu kuma kai kace in gaya musu, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah shi kadai, shine ubangiji na, shine kuma ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, kuma ni mai shaida ne a kansu, iya abin da na gaya musu kenan, kuma lokacin da nake tare da su akan wannan suke, iya tsawon da na kasance tare da su ina manzo ina annabi akan wannan suke. Amma falan ma tawaffaita ne, lokacin da ka karɓi rayuwa ta kai Allah, kunta antar raqiba alaihim, kai ne kuma ka san abin da suka yi, kai ne mai gadin su, kai ne mai kallon su, kai ne mai kiyan su, ni kan ban sani ba. Kaga ya nuna kenan annaba ba san gaibu ba. Amma yan bidiya suna ce annabawa su sun gaibu, tela ma ya san gaibu, likita ma gaibu, wannan tsohon aka yi mana ko ba ka yi mana ba, saboda ya lalata siffan gaibu ya maida ta a bar banza, har likita ma ya sani, tela ma ya sani, waye ma ya sani, wali ma ya sani. Bin Baz ya ce duk wanda ya ce Allah ya san gaibu ya ce kafiri ne kai tsaye, ba wani kokonto. Ce don ya karyata Allah, ya karyata Qur'ani. Ba ja wannan tsakanin da suna cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ga ayin Qur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Abu ne a ɓoye, ka ce sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Qul law kuntu a'lamul ghaiba lastakasartu min alkhair wa ma masani su. Manzo Allah ka ce gaya musu, da na san gaibu da sharri bai same ni ba, da kullun alheri ya same ni. Kuma duk wanda ka zo kana ta ji an ji, me abin ji a ciki in ban da rikita mutane da kawo saɓani tsakanin al'ummar musulmi? Duk wanda ya kawo saɓani cikin wannan al'umma, wallahi in ya mutu ya shiga uku. Duk wanda ya kawo saɓani don ra'ayinsa, don son zuciyarsa, wallahi in ya je wurin Allah ya shiga uku. Dan ka rikita mutane, ka kawo saɓani, ka kawo tafarruq, ka kawo tafarruq, ka kawo division a tsakanin mutane, ka kawo division, ka kawo sectionalism a tsakanin mutane. Za ka gaya musu, wallahi ba ƙaramin jarima ba ce ka ƙirƙiro wani abu da zai kawo saɓani tsakanin mutane, ko wani ra'ayi, ko wata aƙida, ko wata magana, har mutane su rabu, wannan ya ɗauki nasa yayi nan, wannan ya ɗauki nasa yayi nan, har suna haushin juna a kayi, ko ma suna kafirta juna a kayi. Duk wanda ya kai shiga uku. Allah ka tsare mu. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Nabi Isa ya ce Allah kai mai shaida ne akan komai, don haka kai kake da shaida akan su bayan na tafi, ni ban san me ya faru abu a bayana ba. Insha Allah gobe za mu tashi aya ta 116, aya ta 117. Ina jin masaura aya biyu mu je ƙarshen suratul Ma'ida. Na'am. Amin.
Assalamu alaikum. Na tambayar matsayin bikin a tuna ranar haihuwa a musulunci, wato birthday celebration, mai matsayin sa?
Birthday, mauludin aihuwa, bid'a ne a wajen Yahudawa ka koya da Kirista, musulunci bai zo da shi ba. Manala bai taɓa yin birthday ba, Abubakar bai yi birthday ba, Umar bai yi ba, duk sabon mana ba da ya taɓa yin birthday ba, su ma san da shi ba. Ran tashin kiyama manzo Allah zai ba da shaida, ya ce shi ba abin da ya gaya mana face abin da Allah ya umarce shi da shi, ko bai ce mana mai birthday ba. Ya Allah, bayan na tafi kai ka san abin da suka yi. Shi ma ka dai faɗa. Falan ma tawaffaita ne Kunta antal raqiba alaihim. Bayan Allah ka karɓi rayuwa na, kai ka san abin da suka yi a bayana, ni ban sani ba. Yawwa, shikenan. Shi wanda yayi kuma ya shiga uku. Yawwa, yayi bid'a, ya zo da ƙari, ya zo da innovation, ya kirkiro, sai wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Kuma tambayar mutum zai iya fidda zakka da ya saba ya zakatul fitr kenan wai tun farkon azumi?
Ba ma farkon azumi ba, amma tun ma bara ne zaka cire yayi, ka cire yayi. Ana ba da zakka in advance, ana bayarwa in akwai talaucin, akwai yunwa. Kamar yanzu kaga wani yana cikin yunwa, ba biya shi albashinsa ba na wata 10, ko wani ya yi ritaya, ba fansho, ba gratuity, ba su da abin da za su ci da iyalansa, sai ka cire zakatul fitr ka bashi, ya halatta. Manzo Allah ya karɓi zakka in advance a wajen Muawiya ta shekara 2 ma, shekara 2 kafin lokacin ya zo. Saboda wannan lokacin an samu tsanani a Madina. To kai ma kai haka babu laifi. Yawa. Amma dai ranar da aka wajabta ta kowa da kowa shine kwana ɗaya da kuma ranar idi ɗin kafin a fita idi shine zama wajibi. Amma an ka cire gabanin nan babu laifi, musabi ne, ka taimaka.
Kuma tambayar wai akwai wata wanda take da hulɗa da aljannu, tana ba da magani amma na gargajiya na itatuwa, mutum zai karɓi magani daga wurinta?
Tana ba da maganin aljanu na itace na gargajiya. In ce a itacen ne kawai. A to ai ka san su, ai ka san su, yan tazarce ne. Daga maganin kuma a shiga tsafi, a shiga kulumboto, a shiga bautan aljanin ma sai abin da ta ce, kuma ko aljanin sai abin da ya ce. Ko ba da haka suke zama bokaye ba ne, da haka ne. Haka ne. Amma inda itace ne, ma Allah ya magani da itace, magani da itace ba haramun ba ne. Wannan magungunan ma da muke sha din, su Panadol, su paracetamol, irin su diclofenac, irin su prednisolone da dai sauran waɗannan magunguna, da duk itace ne. Dai itace ne, ba wani abu ba ne. Itace ne ake sarrafa su zuwa ga haka, a dan musu ƙarin waɗansu abubuwa, chemicals hakan nan. Wadda haka magani da itace asali ne. In dai magani itace kawai take bayarwa ko wani hayaki su fita, ba wanda zai ce wannan haramun ne. Amma dai ruqiya shine asali. Ruqiya.
Ta ce aljanu suke faɗa mata maganin da aka bayar.
A to ta zama boka kenan kuma. A kun ji wai? To ai ban ji ka ba. Ahe da mun da mun daurin zanin uwar wace ce wai? Uwar dabe ne wace ce daga wai? Wai aljanan ne ko aljani yake ce mata ga irin maganin da ta bayar? A ta zama boka kenan ai. Ai duk wani boka dama aljani ne yake umurtarsa ba da kaza ba da kaza. Daga inda aljani kuma ya fara ce ba da kaza da kaza, ka zama bawansa, da ka yi bautarsa kuma dai batar da kai, da ka zama kafiri. A na ɗauka ko ita a experience ɗinta ne ta san wani itace irin wanda aljanu ba su son hayaƙinsa, za a yi su fita, amma aljani ya ce ga magani cire aljani, a wannan halaka ne, wannan bokanci ne. Ku nisanci mai yin haka. Ana shi gaskiyar magana.
Wannan kuma ya ce yana son ya shiga itikafi amma mahaifinsa ya hana shi saboda mahaifin bai da lafiya.
Eh, wannan kar ya shiga, kar ya shiga, domin ba farilla ba ne, musabi ne. Ba a saba ma iyaye akan abin da ba farilla ba. Za a je jihadi, wani ya taso daga garinsu takanas ta Kano, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce na zo ne na yi jihadi tare da kai, in tafi yaƙi tare da kai. Sai manzo Allah ya ce masa, kana da iyayenka suna raye? Ce yana da su. Ce daga koma ka taimaka musu, ka kyauta musu, shi ma jihadi ne. Da wannan ne malamai suka fitar cewa idan ba jihadi na farilla ba da manzon Allah ya kira ka, in kai ka sa kanka to sai da yardan iyayenka ma. To balle yanzu ba wani jihadi ake ba, wani abu na ake ba, itikafi kai ka sa kanka don neman lada, ko ma'aifin kan bai da lafiya, bai da mai renonsa, bai da mai masa treatment, ka zo ka masa shiga masallaci, ai baka kyauta ba. Ka koma ka yi jinyan ma'aifinka, shine za ka samu lada, amma ba itikafi ban kai wasa itikafi ma laifi za ka yi. Yawa, laifi za ka yi. Bari mu gama.
Tambayan batun zakatul fitr, wai wajen awo ɗin Dan auna da wuri ne wani za a shafe kan ne ko kuma haka za a bar shi?
A ba sai an shafe ba, inda ya cika dai na al'ada kawai shikenan. Mutane suna kirkiro ma kansu wasu abubuwa. Cika na al'ada dai kawai shikenan, ba cika irin na tozo ba. Me kake cewa ne kai? Eh? Eh?
Ba mahaifin shi bane mai matsalar rashin lafiya, shi yaronsa shi ne yake da matsalar rashin lafiya.
Yaron waye mai matsalar rashin lafiya?
Shi mai shiga itikafi.
Yaronsa ne bai da lafiya, shi ne shiga itikafi. Na gane dai, in ce shi mai itikafi naka ce yana da ɗa, ɗan kuma bai da lafiya, sai shi ya je jinyar ɗansa. In Allah ya kai mu baɗi sai ya yi itikafi. Kai ba ma baɗi ba, wato itikafi ma ba lalle ne sai cikin azumi ba. Bayan azumi ba ya zo yi. A itikafi shine lizimtar masallaci don ibada. Kowace kuma kan lizimta kai da ka samu lada. Yawa, illa iyaka kawai an san yafi lada ne cikin azumi, amma ko throughout the year ana yin itikafi. Eh, barin dan ya warke zo yi, amma kuma ya baɗan to waye da jinyan dan?
Lokaci ya.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai.